Akwai abin da ya faru kwanan a Kano, ban bi labarin ba, dan ni abu in ƙazantansa ta yawa tana min girma da in iya saurara. Ban bi labarin da tafasil ba, amma dai ai ka san ƙazanta ta yawa. A ce an kawo wani yana zaune a gida tare da wasu ma'aurata, wanda kuma kila da wani tsohon alaƙa tsakanin shi da ban ce na sani ba, dan ban san me ya faru ba, kawai sama sama nake jin labarin. Amma dai kai ka san ƙazanta ce cikin abin da yawa. Me ake cewa? Jagwalgwalo, jagwalgwalo ya yi yawa ko? To wannan jagwalgwalon mu shi muka jagwalgwala zamantakewanmu, muka jagwalgwala addininmu, abubuwa suke faruwa mana irin wannan. Dole mu gyara waɗannan abubuwan. Ya zama yayi yayi mu bar mata su riƙa shiga na fitina na fitina, ƙila iyayen ma ke sawa a ɗinka masu, suna yawo a gari kaman lisanin hal ɗinsu yana cewa ku zo na isa gani ko? Su abubuwa ga sunan wanda yake muna gani muna mai da su wasa, amma kanmu za su koma. Na gaskiya aiki ne mai yawa, amma lallai daga cikin komawa fitra waɗannan abubuwan da kila na faɗe su a watse, amma kila an haɗa su za a sami hikima a cikin maganar da kuma wasu wanda ba waɗannan ɗin ba, amma waɗannan suna kan gaba. Ba da tarbiyya mai kyau tun farko, rashin mai da alaƙar namiji da mace kamar alaƙar namiji da namiji, sanya fawasil watan iyakoka cikin cakuɗa ɗin, gaggauta yi masu aure idan suka kai shekarun aure, sanya ido akan zamantakewansu kafin auren da bayan aure, raƙaba na mujtama community ta zama mutamasika, ba ta barin shirme ya shigo mata tana kallo. Ko hisba da ake cewa yanzu, da an ce hisba ko ya san hisba ai. Ko hisba, tunda yanzu muna da su da yawa a ƙasarmu. Hisba, watan hisba shine al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. A sami waɗanda idan an yi abu daidai za su yi umarni da daidai, su hani da mummuna. Addini baya tsayuwa, al'umma ba ta tsayuwa sai da masu umarni da mai kyau da hani da mummuna. Kuma wannan ne dalilin da yasa Allah ya ce mu ne mafificin al'umma. Watan ba mu rayuwan bariki, ba ruwana da ɗan wane, ba ruwana da gidan wane, me yake yi bai dame ni ba, ya suke rayuwa bai dame ni ba. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rayuwa duniya ce, amma ku sai ce ma kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To yaya za ku rabu da sifan sannan kuma ku ce kuna son ku ci gaba da zama khayra ummatin ukhrijat lin-nas? Ba mu shirya wa kanmu gaskiya ba. Ba mu shirya wa kanmu gaskiya ba. In na ga irin abin da ke faruwa wajen bukukuwa ɗin nan, yana ɗaure mun kai. Wai da wace akliya waɗannan mutanen ke irin waɗannan abubuwan? Ku kwana iskanci kuma kuna son wai a rayuwar ce albarka. A kwana iskanci, a kashe kuɗi a tara, a iskanci, a fasikanci, kuma wai ana son wannan rayuwar auren da za a yi ce albarka. Kuma abin mamaki ana jin daɗi. Ka san da ana yi ba a jin daɗi, iyaye ba su so. Ana fake ma idonsu sai an ɓuya za a yi ba sani ba. Wannan duka al'umma tana cikin alkhairi, amma ya zama mujahara da fasad ɗin, wato ana bayyana shi ba a tsoro, to al'umma ta kai ƙarshen halaka kenan. Al'umma ba za ta gushe tana mai alkhairi ba matukan tana ɓoyewa, tana kunyan masu ɓarna, suna kunyan ɓarnan da suke yi. Amma in ya zama ma shine al'ada, in ma baka yi ba kai ba wayayye ba ne, in ma baka yi ba kai ɗan wani zamani daban ne, kuma ba zai hana kai. Allah da ya gyara mana, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.